أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 4 miladiya 2023. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, aya ta 48, wadda Allah subhanahu ta'ala yake cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbal minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Wanda yake ita wannan aya din mun fassara ta, sannan gabanta guda huɗu dukkansu mun fitar da bayani da yake cikinsu a daidai gwargwado, wanda ke gaba ta ƙarshe da muka ainihin karanta shine ajiya na ƙarasa bayani na ainihin wala yuqbal minha shafa'atun, muka kawo waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ceto ajiya, wanda nassin Alƙur'ani ko hadisan matsala suka tabbatar, shine manzo sallallahu alaihi wa sallam shi karan kanshi, sannan dukkanin annabawa da manzanni, dukkanin mala'iku da salihan bayi, sannan kuma da yanda ainihin iyaye za su ce su ‘ya'yayensu muminai, da yanda yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba za su ceci iyayensu waɗanda suke muminai, sannan kuma da yanda ainihin ‘ya'yaye za su ceci ainihin ubanninsu waɗanda suke muminai. Sannan muka yi bayanin cewa Alƙur'ani zai yi ceto, shahidai ma za su yi ceto, sannan daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala shi ma zai yi ceto shi karan kanshi. Duka muka yi wannan bayani. Sannan muka yi bayanin gabar da take cewa la yu'khazu minha adlun, ba za a shi wani fansa daga gare su ba ranar tashi alkiyama. Dai muka wannan muka yi bayani akan wannan. Sai gaba ƙarshe wala hum yusarun, sannan kuma ba za a taimake su ba. Mana duk mutumin da ya mutu yana kafiri, abubuwa uku da za su sanya a sassauta mai azaba ko kuma a ɗauke mai azaba ba za su mishi amfani ba, ko dai maganin ceto ko mu'adala ko annasu, duk wannan ba za su same shi ba. Wanda muka tattauna a karatunmu da ya gabata, wanda yake a yau insha Allahu za mu dunkule don mu bayanin abin da ayar gabaki ɗayanta take karantar da mana fa'idodin da za mu iya samu a cikin wannan aya ɗin. Abu na farko, ita wannan aya ɗin tana ainihin tsawatar da mu ranar tashi alƙiyama.
Shine at-tahzir min yawmil qiyama. To irin wannan tsawatarwa din ba a wannan ayar kawai ba, ya zo da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ta'ala yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini da za a mai da ku zuwa ga ainihin Allah subhanahu wata'ala. Wannan yinin, a wannan yinin ne kowane ɗan adam, kowace rai, abinda ta aikata alkhairi ko sharri za ta amintar da shi ran tashi alkiyama. Sannan a wannan yini ne yaro ƙarami da ya mutu kafin ya balaga zai tashi duk gashin kanshi yayi fari. Shine inda Allah ta'ala yake cewa yawman yaj'alul wildana shiba. Wannan rana wanda ainihin zai sanya ko za ta sanya yara ƙanana su yi ainihin farfara. Duk da wannan tsoratar da mu ake yi, wannan rayuwa da Allah ta'ala ya kawo a wannan doron duniya in jarraba mu Allah ta'ala yake yi. Ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa don jarabawa. Huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa dan ya jarrabe mu wane ne daga cikin mu zai kyautata aikin shi. Tabbas wannan ranar za ta zo, za a saka kowa abin da ya aikata. San da haka nan mai aiki dan abin da zai zo a wannan rana. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya jawo hankalinmu mu da Banu Isra'ila din. Abu na gaba, wannan aya din tana mana nunin cewa ranar tashi alkiyama la tajzi nafsun an nafsin shi'a. Wata rai ba za ta iya saka wata rai da wani abu ba ranar tashi alkiyama. Aikinka shine zai tsayartar da kai. Sai ce bi khilafin duniya. Sabannan duniya wata rai tana iya amfana wata rai, ana samun hakan, amma a lahira ba za a samu hakan ba. Aikinka shi zai baka wani. Da haka a nan duniya ana samun ceto na duniya, suna kiran shi ash-shafa'atu dunyawiyya, ceto na duniya. Wannan kafiri zai iya wa musulmi, musulmi ma zai iya wa kafiri. A ceto dai a nan duniya wannan ya halatta, amma a lahira kafiri bai samun ceto har abada, ba za a cece shi. In mutum ya mutu yana kafiri, bai imani da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma ya ce ya yi imani amma ya ridda, ya mutu akan ridda din, har abada ceton masu ceto ba za su amfana da shi. Amma ceto na nan duniya yana iya shafan kafiri, yana iya shafan mumini. Musulmi zai iya ceton kafiri a nan duniya, kafiri ma zai iya ceton musulmi a nan duniya. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa mai yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa mai yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha. Duk mutumin da ya ceto ceto kyakkyawa, yakul lahu nasibun minha, zai samu wani yankin rabo na lada daga cikinta. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, duk mutumin kuma da ya ceto ceton da ke mummuna a nan duniya, ya kullahu kiflin minha, zai samu yankin zunubi shi ma daga cikin wannan. Kaga shi kenan a nan duniya ceto kashi biyu ne. Sannan kuma kowanne daga cikin ceton kashi akwai shafa'atun hasana, akwai shafa'a sayyi'a, duk a nan duniya ɗin. Wanda yake musulmi zai iya yin ceto shafa'a hasana, zai iya yin ceto shafa'a sayyi'a. Kafiri ma zai iya yin ceto shafa'a hasana ko ceto sayyi'a. Sannan kuma a nan wajen kafiri zai iya wa musulmi, musulmi ma zai iya wa kafiri, duka wannan babu laifi ake a nan duniya. An bayyana wannan ko? To daga cikin ceto wanda yake alhasana a nan duniya, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Yana cewa shi manzo sallallahu alaihi wa sallam annahu kana iza ja'ahu sa'ilun, idan wani mai roƙo ya zo wajen shi, aw ɗuliba ilaihi hajatun, ko kuma aka nemi wata biyan buƙata a wajen shi, ƙala sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sabon shi, ishfa'u tu'jaru, ku ceci wannan mai roƙon, ku ceci wannan mai neman buƙata din, Allah ta'ala zai ba ku lada.
Sai yake cewa yaqdillahu ala lisan nabiyyi ma sha'a. Allah ta'ala yana hukuntawa a harshen annabinsa abin da ya so. Haka wannan ceto ne hasana ko? Da haka idan wani mai roƙo ya zo wajen manzon Allah, ko mai neman biyan buƙata ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya cewa sahabbai ishfa'u tu'jaru, ku ceci wannan mutumin za a ba ku lada. Haka wannan magana da manzon Allah yi a taimaka mishi, ceton shi manzon Allah yi. Kai ma da ka ɗauki abin taimakon ka bashi, nan ma ka cece shi ma. Shi ma wannan ya shiga cikin man yashfa shafa'atan hasana ya kullahu nasibun minha. Duk mutumin da ya ceto kyakkyawa yana da yankin lada daga cikin wannan ceto. Sannan har ila ƙari ma hadis Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, yana cewa anna zawja Barirata kana abdan, mijin Barira radiyallahu anha bawa ne shi, yuqalu lahu Mughis, ana kiran shi Mughis. Ibn Abbas yake cewa ka anni anzur ilayhi yadufu khalfaha, kamar ina kallon shi yana tafiya a bayan Barira din, yabki yana kuka, wa dumu'uhu tasilu ala lihiyati, hawayen shi yana zuba akan gemun shi. Wannan lokacin Barira radiyallahu anha baiwa ce, shi ma Mugis shi ma bawa ne shi. Sai aka yanta Barira ta zanto diya mai cikakken yanci, mijinta bawa ita kuma diya. Dama a shari'a musulunci shine idan bawa da baiwa suna aure, aka yanta ita wannan baiwar matashkin tana da zaɓi, ko dai ta zauna ƙarƙashin shi tana ɗiya yana bawa, ko kuma ta ce ta fasa auren. To a nan Barira sai ta zaɓa ta fasa auren, ba zai yi ba ita tana ɗiya ta auri bawa, ta ce ta fasa. Bayan za a yi a tilasta mata. In mace ta ce ba ta son miji, ba a tilasta mata daga. Shi sa musulunci sai ya fito da abin da ake kira khulu'i, ta biya shi wani abu a rabu, kamar yadda shi ma in bai san ta ya ce ya sake ta. Da haka musulunci bai ciwo mace haƙƙinta ba, sai a ƙyale ta. Shi kuma idan tana tafiya, wannan Mugisu sai yana binta a baya yana zubar da hawaye, ki tuna mun zauna lafiya da ki, kina so na ina son ki, dan kin samu ta ni'ima kuma sai ki rabu da ni, yana zubar da hawaye kuma kowa na ganin shi. To shine Ibn Abbas yake cewa kamar ina kallon shi yana binta a baya, yana kewaya ta, yana kuka, hawayen shi na zuba a gemun shi. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah ya ce li Abbas, ga ani Abbas, ya Abbas, ya kai Abbas, ala ta'jab min hubbi Mughis Barira, ashe ba kai mamakin sanda Mughis yake wa Barira ba, wani irin so ne wannan, wa min bugd Barira Mughisan, da kuma yanda ainihin Barira take kin Mughisu ɗin nan, ba kai mamakin yanda yake santa ba, kuma ba kai mamakin yanda ita take kin shi ba. An bayyana wannan ko? Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah ya ce Barira, ya Barira, law raja'tihi, da ma za ki koma wajen mijinki, ki koma wajen shi mana, ai ba aibi ba ne a ce ke kina iya kin auri bawa, dama ce ai mijinki ne shi. Ƙala ta ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, ta amurni, kana umurta na ne? In umurni ne bayan da zai, dole in koma, dole in dai umurni ne dole in koma, dole ne in umurninka. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lakin nan in ba umarninka ba zan samu fitina ko azaba ran tashar kiyama, in umarni ne zan kuma ya Rasulullah. Kala ya ce a'a, innama ana shafi'un, ceto na zo yi, na zo ina ceton Mugisu ne. To in ceto ne ya Rasulullah, to la hajata li fihi, banda bukatan shi, ya can ya samu baiwa ƴan uwan shi, ba ruwana da shi. Ka gano irin ceto ne wannan, shafa'a ne hasana ko? Ceto ne ke cewa nan duniya kenan, misali kenan ake a nan duniya za a iya yi.
Ta ce ba na buƙata ya Rasulallah, ba na so, ya kama gaban shi. Haka kuma a nan manzo Allah bai tilasta mata dole sai ta aure shi ba, dan so a cikin zuciya yake, ima a cikin zuciya yake ko ba ta da duk addininka duk kyawunka ta ce ba ta san ka, baka mata ba. Addininka yana da kyau amma kuma suran jikinka baka mata ba. Ita ma ya zanto addininta yayi amma suran jikin bata maka ba, ba dole ba ne misali ke dama ana buƙatar suran ko bi ake buƙata duka ake. Haka manzo Allah bai aibanta ta ba, sannan ba wanda ya ce bata kyauta ba dan yana binta yana kuka a kan titi, ba wanda ya ce hakan daga cikin mutane dan an san abin da yake afkuwa. An fahimci wannan? To wannan kaɗan daga cikin hadisai kenan da suke magana akan ceto kyakkyawa. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk mutumin da ya ceto wanda yake kyakkyawa yana da yankin lada a cikin shi, sawa'un an amshi ceton nashi ko ba amsa ba akwai lada. Haka ma ana wajen ai ba an shi ceton manzo Allah ne ko ta amsa, a nan ma manzo Allah na lada ila da daga yana da lada ko an amsa ko ba amsa ba kana lada akai. Idan kuma an amsa ladan ka ya ƙara ninkuwa. An fahimci wannan? To sai kuma wancan da yake magana wa mai yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Duk mutumin kuma da ya ceto a nan duniya ceto wanda yake mummuna yana da yankin zunubi a ciki, sawa'un an amshi ceton nashi ko ba amsa ba. An fahimci wannan ko? Kamar da ya tabbata hadisin Aisha radiyallahu anha inda take cewa anna quraishan ahammatuhum almar'ata almakhzumiyya. Qurayshawa al'amarin matan nan yar kabiyar makhzumiyya ya dame su, allati saraqat, wanda ta yi sata. Faqalu suka ce man yukallimu fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne zai yi wa manzon Allah magana a cece ta ka a yanke hannunta? Wa man yashtari alaihi, ba wanda zai yi ƙarfin hali tafi manzon Allah illa Usama, sai Usama hibbu rasulullah, masoyin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa kallama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Usama ya manzon Allah magana, sai manzon Allah ya ce atashfa'u fi haddi min hududillah, in za ka yi ceto a cikin wani haddi daga cikin haddodin Allah. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam fara al-minbar, manzon Allah ya fi hakan minbari, yi ba Allah ya gode Allah. Sai manzo Allah ya ce innama ahlaka man kana qablakum, lalle waɗanda suka shuɗe gabaninku sun halaka ne, annahum idza sarqa fihim ash-sharif taraku wa idza sarqa fihim da'if aqamu alal hadd. Idan babban mutum ya sata a cikin su ƙyale shi, in mai rauni ne sai su tsaye da haddi akan shi. Sai ce wai mullah, na rantsi muku da Allah, law anna Fatima binti Muhammad sarqat laqata'tu yadaha. Na rantsi muku da Allah, wallahi da a ce Fatima ce diyar Muhammad za ta yi sata sallallahu alaihi wasallam, da na yanke hannunta. To ga a nan me yake nan? Yayi shafa'a sayyi'a. Nan an ansa ko ba ansa ba? Yana da zunubi. Ya kullahu kiflun minha. Sai dai Allah ta'ala ya shirye shi dan same suna yin kuskure, sai Allah ta'ala ya gafarta musu. Kuskure mutumin da ya cancanta yayi laifi, ya cancanta a mashi hukunci, ya kashe wani, ya saci dukiyar wani, yayi kaza da wani, kai abin da matsayinka ka ce kar a mashi shafa'a ne sayya. An amsa gare ka ba amsa gare ka ba, kana da zunubi. Sai dai a inda aka amsa gare ka da ba a mai hukunci ba, nan ne zunubin ya fi girma. An bintan nan ko? To kaga a nan wajen da ya ce la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbal minha shafa'atun. A lahira ba a yi, in dai ka mutu kana kafiri wannan ko dai ba zai amfani ka ba. Amma a nan duniya wata rai za ta iya amfana wata rai wani abu, wata rai za ta iya ceton wata rai, ko da zanto shafa'atun hasana ko sayyi'a. An bincin wannan ko? Isarwa mutum ma buƙatar shi a inda bai isarwa kanshi buƙata din, ceto kai, nema mishi aiki, nema mishi makaranta, har ya samu, ya samu bai samu ba dai ka samu lada a wajen Allah. Shi ma shafa'a ce hasana. Ya cancanta, ya cika duk wasu ka'ida, sai ka sa hannu aka nema mishi aiki ko aka mishi makaranta, admission duk ka samu wannan lada Allah ta'ala zai baka. Shafa'a ne hasana duk wannan. An bincin wannan ko? Kaga a nan wajen Za mu iya amfanidantuwa a cikin wannan aya ɗin da aka kora ceto ɗin a lahira ne aka kore kuma ga kafiri, amma a duniya wannan ya halatta. Daka babu fi ko da kafiri ne ka taimaka mishi. Haka nan ma kana an san taimako a wajen kafiri kana musulmi. Wannan babu idan ana cuɗanya manzo Allah ne bashi a wajen kafiri, shi ma kamar nau'in ceto ne misali kenan ko, kuma ka amsa duka ake. Sukan ba manzo Allah ya kita matsala kuma ya amsa, duk wannan babu laifi. Sannan abu na gaba da za mu iya dai fahimta dai a wannan aya ɗin cewa anna shafa'ata la tanfa'u yawmul qiyama, lallai ceto wadda ba ta amfani ran tashin alkiyama shine ceton da yake man la yastahiqu an yushfa lahu, wanda bai cancanta a cece shi, shine ba za ta mishi amfani. Mun bayani baya ko, wanda ya cancanta a cece shi za ta mai amfani, shine musulmi wanda ya mutu akan tauhidi amma akwai kurakure tare da shi, a cece shi kar ya shiga wuta, ko ya shiga wutar ya fito ya shiga aljanna. Amma wanda yake ya cancanci bai cancanci ceton ba, to wannan shine ba za ta amfana da shi ba, shine wane? Kafiri. Shine muke maganan cewa la shafa'ata li kafirin illa bi dalilin, babu ceto ga wani kafiri sai da dalili tukuna ake. Da a nan mun fitar da Abu Talib ko shi za a ce ceto za ta mishi amfani ba dan ya shiga aljanna ba, dan a sassauta mai azaba. Muka ce kuma wannan khasun ne bi Abi Talib, ya keɓanci Abu Talib ne kawai. Saboda nasosi da yawa sun tabbata akan cewa ceto za su yi amfani ga wanda ya cancanci a cece shi. Sannan abu na gaba cewa ranar tashi alkiyama ba maganan fansa, wala yu'khazu minha adlun, ba maganan ka ba da wani abu dan ka fashi kanka daga azaba, ba zai yi haka nan. Haka mutum ba zai iya gabatar da wani fansa ba dan a ɗauke mishi azaba. A nan duniya ko akwai, za a yanke maka hukunci a ce ko dai ka je gidan yari wata 6 ko kuma tara na 10,000. In ka biya ba ka je gidan yarin ba, aga wannan adalin ne kenan ko fansa ne wannan. Amma a lahira babu wannan abin, azaba ita za a maka ran tashi alƙiyama. Sannan har ila yau dai wannan aya ɗin tana karantar da mu cewa annahu la ahadun yunsar yawmal qiyama, ba wani wanda za a taimake shi ranar tashi alƙiyama in ya zanto daga cikin masu saban Allah. Babu wani wanda zai taimaki wani tashi alƙiyama, ko dai wa'annan alloli da suke bauta musu wanda ba Allah ba, ko jagororinsu da shehunai da abin da ya kama da wannan, ko wasu manya daga cikinsu, duk ba za su iya taimakon su ba. Dole ne sai ka aiki tukunna ake, dole sai ka aiki. Shine dai ayan take cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbal minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Ku ji tsoron wani yini wanda yake wata rai ba ta amfana wata rai wani abu, ba amsan ceto a wajen wata rai, ba a kuma amsan wani fansa, sannan ba za a taimake ku ba. In mutum ya mutu yana kafiri ko ya ridda, har abada babu wannan tare da shi. An binci wannan ko? Wannan aya ta sauka akan Banu Isra'ila, amma kuma ta akan ma tana aiki mu ahal mu musulmi. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da jawo hankalin Banu Isra'ila din. Allah ta'ala ya ce wa iz najjaynakum.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na'am, Allah ta'ala ya ƙara jawo hankalin Banu Isra'ila ɗin ko za su yi imani. Yana cewa wa iznajjainakum, ku tuna, mana waskuru daga cikin ni'imar da muka muku, iznajjainakum, lokacin da muka tseratar da ku min ali fir'aun, daga mabiya fir'auna, yasumunakum su'al azab, Suna ɗanɗana muku munanan azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka yaranku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna rayar da yaranku mata. Sai Allah ta'ala ce fi zalikum, lalle a cikin wannan bala'u, lalle jarabawa ce azimun mai girma min rabbikum, daga Ubangijinku. Ku tuna wannan abin da kuke cikin shi, Allah ta'ala ya tsiratar da ku daga Fir'auna ɗin da jama'ar shi. Haka nan ku yi imani da wannan manzo, dan ladan ku ya ƙara cika. An fahimci wannan ko? To nan a dunkule aya ɗin tana nuna cewa duk lokacin da Allah ta'ala ya ni'imta wani mutum da wata ni'ima, ya kamata ya fuskantar da wannan ni'ima ɗin zuwa ga Allah, ka ƙara kusantan Allah. Kamar yadda ke a baya, idan Allah ta'ala ya jarrabe ka da wata musiba, shi ma dai ka ƙara kusantan Allah. Can baya mun karanta wasta'inu bis sabri was sala ko? Wannan nau'i na bala'i da tashi hankali riske su, na rasa abin da suke samu, na rasa matsayin da suke da shi, Allah ce su ƙara kusanta Allah, su yi haƙuri, su duk umarnin da Allah ya ba da su aikata shi. Nan kuma suna cikin irin bala'i da Allah ta'ala ya jarabe su ta hannun Fir'auna jama'a shi, Allah ta'ala sai ya kuɓutar da su. Nan ma su ƙara kusantan Allah, nan wannan ma ni'ima ce, su ƙara kusantan Allah haka. Don wannan kuka tuna shi, ku yi imani da manzona, ku bi shi, wannan manzo na ƙarshe da kuka san shi a cikin littafin da kuma sifofin shi. Kiran da Allah yake musu ke. An bayyana wannan ko? To ita ma dai wannan aya din tana da gabbai kamar haka. Gaba ta farko, wa iznajjaynakum. An bayyana wannan ko? Tsiratarwar da Allah ta'ala ya musu. Za mu ji tsiratarwar yadda ta auku. Gaba ta biyu, min ali fir'auna yasumunakum su al'azab. Daga ainihin jama'ar Fir'auna suna ɗanɗana muku munanan azaba. Sai Allah ta'ala ya fassara yuzabbihuna abna'ahum, gaba ta uku kenan. Gaba ta huɗu, yastahayuna nisa'akum. Sai ce fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Gaba ta biyar daga. To gabar farko Allah ta'ala ce wa iznajjaynakum, lokacin da muka tseratar da ku. Ai waskuru ya bani Isra'ila, ku tuna ya ku bani Isra'ila, na daga cikin ni'imata da na muku. Iznajjaynakum, lokacin da na tseratar da ku. To wannan magana da aka fuskantarwa Banu Isra'ila da suka shuɗe suka yi zamanin da Annabi Musa da Annabi Isa, ko Banu Isra'ila da suke tare da manzo Allah garin Madina. Karatun da muka yi dai a baya can, muka yi maganar cewa wattaqu yawman la tajzi ɗin nan, muka ce wannan an fuskantar da shi ne zuwa ga Banu Isra'ila wanda suka zama da Annabi Musa alayhi salatu wassalam, saboda waɗanda suke zaune da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin garin Madina ba su yi zaman da Fir'auna ko zaman da Annabi Musa ba. Muka kawo dalilai akan haka ne. To muka tabbatar da cewa ni'ima na ani ubannu su ni'ima ne gare su, tsiratarwar da aka wa ubannu su tsiratarwa ne gare su, baiwar da aka wa ubannu baiwa ne gare su. Sai ake tunatar da su da ba dan ma iyayensu ba sun yi imani da Annabi Musa ko Annabi Isa, Allah ya kaddara tare da shi, su ma ba za su san wannan annabin ƙarshen zai zo ba, kuma su san a ina ne zai bayyana, har su ƙaura su zo inda yake. Da su aka fuskantar, amma kuma su ma an kira su da shi. To su ma wa'annan maganar da Allah ce iznajjaynakum ɗin nan, aka ce al-khidabu muwajjahun limawjudina min bani Isra'ila, magana ce aka fuskantar da ita ga waɗanda suke nan daga cikin banu Isra'ila, alladhina kanu yaskununa madinata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke zaune a garin Madinan manzo sallallahu alaihi wa alihi, da su ake magana, su aka fuskantarwa wannan magana. Amma kuma wal muradu man salafa min aba'i, waɗanda ake magana wani suka gabata da su ubanninsu, amma su aka fuskantarwa yanzu. Amma kuma waɗanda aka ce aka tseratar ɗin ubanninsu ba waɗannan ba ne. Hikimar kuma haka ɗin, da ba dan Allah ta'ala ya ƙaddar ya tseratar da ubanninsu ba, su ba za a haife su. Haka shi ni'imar da aka wa ubanninsu ma ni'ima ne gare su duka ake har suka kawo wannan lokaci. Amma dai tseratarwar da aka yi na haƙiƙa ubanninsu aka tseratar, kuma wannan tseratarwa ya shafe su, ni'ima ce gare su, shi yasa ma har aka haife su. An bincin nan ko? Wannan daidai yake da inda Allah ta'ala yake cewa inna tagal ma'a hamalnakum fil jariya, lokacin da an muka bubbugar da ruwa ɗin nan ya yawaitu, muka ɗauke ku fil jariya akan jirgin ruwa. Ana maganar ubanninsu ba su ba, amma su aka fuskantarwa duka ake. Wannan shine fassarar jamhurin malamai suka yi akan wannan, su aka fuskantarwa. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce innal khitab lil abna, wannan magana ɗin nan ga yaran ake magana. Iz najjaynakum, ku yaran nan lokacin da muka tseratar da ku. Suka ce li anna najatal al'aba, kuɓuta da tsira na ainihin ubanninsu, kanat sababan, shine dalili fi miladi haula almawjudin, wajen haihuwan wa'annan da aka suke na a yanzu. Zaka hadda su ake magana shi. An bayyana wannan ko? Su ake magana kansu. To menene ma'anar wa iz najjaynakum? Ma'anar shi aka ce an qaznakum, muka tsamar da ku, wa akhlasnakum, muka kuɓutar da ku daga fir'auna. An bayyana wannan ko? To sai suka ce wal ma'ana al asali lin najati, shine suke cewa alqainakum ala najwatin min al-ard, muka ɗauke ku muka ajiye ku akan wata farfajiya ta ƙasa, annajwa ala najwati min al-ard ke, wa hiya martafa amina, shine ƙasa take ta tudu kuma busasshiya, shine tsirtan da aka musu kenan. A gaba su aka yi, aka fitar da su daga garin Fir'auna, suka tsallaka teku. Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna a cikin ruwa ɗin, aka kai su wani tudu suka tsira. Daga nan aka samu wannan annajwa shine ƙasa maɗaukakiya kuma busasshen ƙasa. Daga nan aka samu annajatu ɗin, an jainakum, ma'ana hamalnakum alal ardi murtafi'a, muka ɗauke ku muka ajiye ku akan ƙasa maɗaukakiya, muka tseratar da ku daga wajen Fir'auna ɗin duka ake. An bincin nan ko? To shine suke magana cewa al'asal fi ta'rifin najati, wannan shine asali wajen ta'rifin annajat, tsira ke. To daga nan ne sun masumiya kullu fa'izin, aka ambaci duk mutumin da ya samu nasara ya tsira, aka kira shi najiyan. Amma asali shine a ɗauke ka daga wani guri na mai hatsari wanda ruwa zai cinye ka ko ta gobara, a kawo ka wuri wanda ke tudu ba wannan hatsarin a cikin shi. Sai aka ɗauka duk wanda ya tsira daga wani abu sai a ce na ji ya tsira, na ji yankin. Sai ma aka kawo shi aka ce fannaji shine man kharaja min diqin ila sa'ati, shine hukuncin kenan ko ba lalle sai kawo kan wani tudu ba. Duk mutumin da ya fita daga wani kunci zuwa ga yalwa ana kiran shi annaji ki na tsira. Kaga su ma sun fita daga cikin kuncin Fir'auna zuwa ga yalwa na rayuwa cikin walwala. Da can Fir'auna yana tilasta musu dole sai sun bauta mishi. Sai Allah ta'ala ya da su, to ku tuna wannan ni'ima da Allah ta'ala muku ya ku bani Isra'ila, ku tuna wannan, ku dawo ku bauta wa Allah, ku bi dokokin Allah, sai ladan ku ya ƙara ninkuwa.
To wannan abin da ya auku gaban Isra'ila da Allah ta'ala ya tseratar da su, ya halakar da Fir'auna, a wace rana ya auku? Wannan ya tabbata ya auku ne a 10 ga watan Ashura. Suka ce kana zalika fi yawmil ashir min al-Muharram, ranan 10 na watan Muharram, shi yawm Ashura kenan. A wannan rana ne Allah ta'ala ya tsiratar da ainihin Banu Isra'ila daga Fir'auna, shi kuma aka halaka da shi da mutanen shi. Saboda hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, Ibn Abbas yake cewa radiyallahu anhuma, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madinata, manzon Allah ya zo garin Madina, fa wajada al-yahud tasum yawm Ashura, ya tadda Yahudawa suna azumta ranar Ashura. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah ya ce, ma hazal yawm alladhi tasumunahu, wani yini ne wannan kuke azumtan shi? Qalu, suka ce, haza yawmun azimun, wannan yini ne mai girma, anjallahu fihi Musa wa qaumahu, Allah ta'ala ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa, wa agraqa fir'auna wa qaumahu, Allah kuma ya nitsar da Fir'aun da mutanen shi. Fa samahu Musa, Annabi Musa alayhi salatu wasallam sai yake azumtan wannan yini din shukran, dan godiya ga Allah. Fa nahnu nasumu, sai mu ma mabiya Annabi Musa muke azumtan shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzo Allah ya ce, nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa sama da ku. Fa samahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya azumin Ashura, wa amara bi siyami, kuma umarci a azumci shi. Haka wannan nasi na hadisi kuma ingantaccen hadisi. Haka a goman ƙarshen nan, 10 ga watan Muharram, a wannan ranar ne Allah ta'ala ya tseratar da Annabi Musa, ya halakar da Fir'auna. Sai zanto shari'a ne ga addinin Annabi Musa ya azumci ranar 10 wata kowane shekara na Muharram. Kuma zanto kuma shari'an mu ne mu ma kowane 10 ga watan Muharram ma mu azumce shi, Ashura ke. Haka shi kenan azumin Ashura ya afku, an fara yin shi a doron duniya da shar'antawan Allah subhanahu wata'ala akan harshen Annabi Musa tun kafin haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun kafin zuwan shi, tun kafin ma zuwa Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Sannan kuma da shari'ar manzon Allah ta zo, nan ma aka shar'anta wannan azumi na Ashura ta harshen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An binci wannan? Kaga a nan wajen raddi ne ga ƙungiyoyin ɓata guda biyu, ƙungiyar Shi'a da Nasibawa, waɗanda suka ajiye ranar 10 ga wata na kowace shekara. Su Shi'a suka ce ranar baƙin ciki, ba ranar azumi ba ne shi. Za a yi baƙin ciki, sa baƙin kaya, suna saran jikinsu, suna yanka jikinsu da wuƙaƙe. Wai a wannan rana ne aka kashe jikan manzo Sayyidina Husaini alaihi salatu wasallam. Gaskiya ne, a rana aka kashe shi, amma ranan ba a riƙe ta a matsayin baƙin ciki. Su kuma Nawasib suka ƙi ranar farin ciki ne, 10 ga wata. Kaga shi kenan tun kafin ma a haifi Sayyidina Husaini alaihi salatu wassalam ake azumin Ashura. Sannan ma da manzon Allah ya bayyana a garin Makka ma ya fara azumin Ashura din kafin a haifi Sayyidina Husaini din. Haka bai kamata a da shi ranar bakin ciki ba ko kuma ranar farin ciki. Zaka azumi kawai ake, ba a cika ciki. Yanda ka san dai kake azumin ka na Ramadana ɗin nan, ka ci abinci abin da Allah ya haure ka sha buɗe baki da shi kenan kawai duka ake. Ba a magana a yi farin ciki a cikin shi, a yi cika ciki, a ɗinka sabbin kaya, duk babu wannan duka ake. Wannan Nawasibawa ne, makiya iyalan gidan Allah suke wannan bikin. Su kuma ƴan shi a makiya sabbin manzan Allah su suke mai da ranar bakin ciki duka ake. An fahimci wannan ko? To ƙarshe wannan aya ɗin yana nuna cewa lalle a wannan rana ne Allah ta'ala ya tsiratar da Annabi Musa da jama'ar shi, ya halakar da Fir'aun da jama'ar shi.
Da haka sai na Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai yake azumcin wannan rana duk shekara don godiya ga Allah, shukran lillah. Sai suka ce da haka sai mu muka zo muke azumtan shi. An fahimci wannan ko? Sai manzo Allah ya ce mu muka fi cancanta da Annabi Musa sama da ku. To wannan azumin Ashura din a wannan shari'a tamu yana da matakai guda huɗu. Wannan rana da Allah ta'ala ya tsirata da Annabi Musa jama'a shi ya raka da Fir'auna, Allah kuma ya shar'anta Annabi Musa ya dinga azumin shi godiya gare shi. Mu ma kuma Allah ta'ala ya shar'anta mana mu dinga yin shi a 10 ga wata a wannan rana din duka akai. Matakin shi huɗu ne. Matakin farko, a lokacin manzo sallallahu alaihi yana garin Makka, ya azumce shi don ya tadda Qurayshawa suna azumin shi, sai shi ma yake, amma bai umarci kowa ya azumi daga cikin mutane. Saboda hadisin Aisha radiyallahu anha wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, matakin farko ke tana cewa kana Ashura a yawman tasumu Quraish, Ashura yini ne wanda Quraish sai azumtan shi fil jahiliya, a jahiliya. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yasumu, shi ma manzon Allah yana azumtan shi a lokaci, amma kuma manzon Allah bai umarci kowa ya azumin ba, bai umarci kowa ya wannan azumin duka ake, sai shi ma yake azumin. Kaga matakin farko kenan. Mataki na biyu kuma shine cewa manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Madina ya ga ahlul kitab, Yahudawa kenan, suna azumin wannan yini din, sai shi ma yi. Shine wancan hadisin muka karanta, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu, shi ma sai zo yana yi a wannan lokaci. Shi ma ya tabbata irin wannan a cikin hadisin Rubayyi binti Mu'awwizin, tana cewa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gadata Ashura, manzon Allah ya aika safiya Ashura. Nan da ya zo garin Madina ɗin nan, da ya zo wannan garin Madina a wannan ya zo ya tadda, sai ya aika safiyar ranar Ashura ila qurul amsar, zuwa ga ƙauyuka na garuwa daban-daban, allati haul Madina, wanda suke gefen garin Madina. Yana cewa man kana asbaha sa'iman, duk mutumin da ya waye gari yana azumi, falyutimma sawmu, ya cika azumin shi. Wa man kana asbaha muftiran, wanda kuma ya waye gari bakin shi a buɗe, falyutimma baqiyata yawmi, ya cika sauran yinin shi kan bakin shi kenan. Yau ranar Ashura ne. Fa kunna ba'da zalika nasumuhu, sai ya kasance bayan haka nan muna azumin wannan yini din. Sai a lokacin Ashura ta farilla, dole kawai azumin Ashura yana yi, kuma ya umarni ya kuma farilla. Duk shekara ana azumin Ashura rana guda a shekara ɗin, sai kuma shekara ta ƙara zagayewa, farilla ne a wannan lokaci. Matsala sai kuma yi kuwa duk wanda ya gari na azumi ya ci gaba da azumin shi, wanda kuwa ya gari baya azumi ya kama bakin shi ya cika sauran shi, yau ranar Ashura ne. Sai Arrubayyi binti Mu'awiz take cewa fa kunna ba'da zalika nasumu, muka ce bayan haka muna azumtan shi, wa nusawwimu sibyanana as-sigar, muna kuma son yaran mu ƙanana su azumin. Wa nazhabu ila al-masjid, mu tafi da su masallaci, fa naj'al lahum lu'ba, mu sanya musu abun wasa min al-ihin, mana kamar yan bebi da aka yi da auduga. Fa iza baka ahaduhum ala ta'am, idan ɗayan sai yana kuka zai ci abinci, a tsainahu iyaha, sai ba shi wani abun wasa ɗin, hatta ya kuna inda tsar, har ya kai lokacin buɗe baki tukunna ake. Haka muke. Daka a lokacin Ashura zan to farilla. Mataki na uku shine lokacin da aka fardanta Ramadana, a lokacin manzo Allah sai ya bar azumin watan, ya bar azumin Ashura, sai ya kuma mustahabbi. Ramadana ya kuma farilla. Daka sai ya kuma kenan ranar Ashura wanda yake so yayi, wanda yake so kuma ya bashi, ba dole ba ne kuma a wannan lokaci. Shi ma saboda hadisin Aisha radiyallahu anha tana cewa anna ahlul jahiliyyata kanu yasumuna yawm Ashura, ahlul jahiliya sun kasance suna azumin ranar Ashura, wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam samahu, yayi azumin Ashura din, wal muslimuna, musulmai sun yi azumin Ashura qabla an yufrad Ramadana, kafin a faranta Ramadana.
Falamma furda Ramadan, lokacin da aka faranta Ramadana, qala sallallahu alaihi wa alihi sallam, inna Ashura, lalle Ashura, yawmun min ayyamillah, wani yini ne daga cikin kwanuka na Allah. Faman sha'a samahu, wanda ya so ya azumce shi, wa man sha'a tarakahu, wanda ya so kuma ya bashi. Ashura sai kuma mene? Ya koma nafila a lokaci. Ramadana sai kuma farilla. To sai hali na huɗu na Ashura din na ƙarshe kenan. A wannan lokaci, a wannan shekara din, manzon Allah ya yi niyya shekara mai zuwa ya ƙara da Tasu'a. Allah sai ɗauki ran shi don ya khalafa Yahudu da su Ashura kawai suke, don ya khalafa musu. Shi ma ya tabbata a cikin hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya fitar da shi, yana cewa hina sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ashura, lokacin da manzon Allah ya azumta Ashura, wa amara bi siyami, yayi umarni da azumtan shi. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, manzon Allah, innahu yawmun tu'azzimu la yahud, wannan fa wani yini ne wanda Yahuda suke girmama shi, wan nasara da nasara. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon ce, fa iza kana al'am muqbil, idan shekara mai zuwa ta zo, insha Allah, in Allah ya so, sumna al-yawm tasi, za mu azumci ranar 9. Falam ya'ti al-am al-muqbil, shekara mai zuwa bata zo ba, hatta tuwaffi Rasulullahi, har aka ɗauki ran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A matakin kenan akai ko sai hukunta kenan a yanzu a hada da Tasu'a da Ashura dan a sabawa ahlul kitab, dan a saba musu daga ake. An bayyana wannan ko? Ka kenan azumin Ashura ya samo asali ne lokacin da Allah ta'ala ya tseratar da Banu Isra'ila, aka shar'anta musu, kuma da manzanmu ya zo shi ma aka shar'anta mushi, aka shar'anta mana wannan azumin Ashura ɗin. Mamman kalli hadisan nan dukansu, wanda manzo Allah ya zo garin Madina ya tambayi Yahudawa, ma hazal yawmul ladhi tasumunahu, wannan wani yini ne kuke azumtan shi? Sai suka ce haza yawmul azim, wannan yin ne mai girman gaske. Anjallahu Musa wa qaumahu wa aghraqa fir'auna wa qaumahu fasamahu Musa shukran fa nahnu nasumu. Wannan yini din Allah ta'ala ya tsiratar da Annabi Musa da mutanen shi, ya tsiratar da, ya halakar da Fir'auna da jama'ar shi. Annabi Musa ya azumce shi godiya ga Allah akan wannan ni'ima da ya mishi. Da haka mu ma sai muka yi azumta duk shekara. Sai manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa sama da ku. Fasamahu wa amara bi siyami, manzo Allah ya azumce shi kuma ya umarci ayi. Haka a nan ya kalle su ne suna yi sai shi ma yi. To a nan ya halatta mu yi tashabbuhi da ahlul kitab, mu kwaikwaye su akan wani abu na ibadarsu. Haka suna bauta na azumin Ashura, ko manzo Allah ya tafi su wani azumi ne wannan kuke yin shi, sai ga manzo Allah, sai manzo Allah ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum. An bincin nan ko? Sai manzo Allah kuma sai shi ma yana yin azumin Ashura din kamar yadda ya ga su suke wannan azumin Ashura din. To shine a nan ya halatta mu kwaikwayi ahlul kitab ga wani abu daga cikin abubuwa na ibadarsu, ko bai halatta ba? An bincin wannan ko? Dan dai ka'ida tana maganan cewa wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk mutumin da ya jibinci su a kowane al'amari nasu daga cikin ku yana cikin su. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Anan aka fitar da ka'ida ta malamai suna cewa kullu ma kana min ibadatil kuffar aw adatihim al-mukhtassa bihim fa yahrumu at-tashabbuh bihim fiha. Kullu ma kana min ibadatil kuffar aw adatihim al-mukhtassa bihim fa yahrumu at-tashabbuh bihim fiha. Mana kullu ma kana min ibadatil kuffar, duk abin da ya zanto daga cikin ibadoji na kafirai, aw adatihim ko al'adunsu al-muqtassa bihim wacce take bance su, fa yahrumu tashabbuh bihim, haramun ne kwaikwayon su a cikin ta.
Sannan gashi nan yanda zahirin hadisi yana na Ibn Abbas ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ga Yahudu ne suna azumtan wannan yini, ya tambaye su, me yasa kuke wannan yini, azumin wannan yini din? Da ya zo na sai ga duk yini suna yin shi, duk shekara suna yin shi. Sai ya tambaye su, suka ba shi labari. Sai shi ma ya ce to shi ma zai wannan azumin, shi ya fi shi ne fi cancanta da Musa, kuma ya ce ai. Da shi ne muke tambayan cewa ya halatta kenan a kwaikwayi kafirai daga wani abu daga cikin ibadunsu, ko koya abin yake a wannan babin duka? Don wani zai iya riƙe wannan ya ce to ai gashi an ce ba a so a kwaikwayi kafirai, kuma ga manzo Allah a nan zahirin hadisi din wannan azumin ya kwaikwayi su, shi ma yana yi ranar Ashura din, kuma ya umurta ma ya ce ayi wannan azumi, kuma har azumi ya koma shari'a, duk shekara sai an yi shi. To shine abin yake duka ake. Duk da annan lokaci yayi, za mu tattauna akan wannan ka'ida din da wannan ayar da muka kawo da hadisin manzo Allah, sai mu ji da ƙari ma akan wannan duka insha Allah zuwa goben Allah ya kai mu.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da albarkar rayuwa, ya ci gaba da amfanar da mu daga abin da muke saurara. Na'am. Mai tambaya na farko a nan yake cewa, assalamu alaikum, dan Allah malam, menene matsalar Ibn Khuzaima a wajen yan bid'a, kuma mai yasa suke son Imam Suyuti?
To Ibn Khuzaima imami ne daga cikin a'imma na sunna, jagora ne a cikin tauhidi, wanda yake ya yi rayuwa a cikin ƙarni na 4 zuwa ƙarni na 5. An haife shi hijirar manzon tana shekara 100 da wani abu, sannan ya rasu hijira tana shekara 500 da wani abu. Ya yi littafi da ake kiran shi Kitabut Tauhid, akan tauhidi ya yi shi. Ya yi shi akan abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, musamman babin asma wa sifat da babi na ainihin rububiyya da ainihin uluhiyya. Littafi ne mai girman gaske wanda ke malamai na sunna a duniya suna ji da littafin ƙwarai da gaske. Aga in aka samu ɗan bid'a suna ƙin shi, aga ba mamaki misali kenan ake. Ya yi faɗa da bid'a, ya kora bid'a ɗin, ya ƙwanƙwashi kanta, ya darkake ta a zamanin shi, kuma ma ya rubutu akan haka ɗin. Sannan kuma ya haɗa sunna, ya tabbatar da ita a doron duniya, kuma har yanzu ana amfani da littafin da ya rubuta. Naka dan ɗan bid'a yana jin haushi, wannan ba mamaki misali kenan ake. Wannan shine dalilin da sa za ga ɗan bid'a suke jin haushin shi, ba ma shi kaɗai ba, duk malamin da yake kira zuwa ga sunna, yake faɗa da bid'a, yake yaƙi da tauhidi, yake yaƙi da ainihin shirka, yake yaɗa tauhidi, za ga ba su san shi. Wannan sunna ce ta ainihin Allah, sai dai an annabawa ma misali kenan ko yadda malam Abdullahi ke maganan cewa shi wannan tauhidi na ainihin uluhiyya huwa tauhidullahi bi af'al ibad allati ta'abbadahum biha, wanda Allah ta'ala ya bautar da bayin da su. Sai ta kanat husuntu fihi min ladun nuhin ko bainar rusul umami min ladun nuhin ila nabina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko duk wata jayayya da kiyayya da ake nuna annabawa da manzanni ya auku a cikin wannan tauhidin ne, tun daga zamanin annabi Nuhu alaihi salatu wasalam zuwa annabin ƙarshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta da har tsakanin annabawa da manzanni maƙiya tauhidi a zamaninsu ba su ba su sun huta ba, to ina ga wani malamin da zai biyo baya, dole sai ya samu wannan iyayya ɗin da ake, ko da zanto zahira ko da zanto batila, dole sai an samu wannan. An bayyana wannan ko? To sannan kuma suna riko da Imamu Suyuti ba suna son shi ba ne, suna dai riko da shi ne saboda akwai abubuwa da yawa na ɓannarsu wanda ya karfafe su akai. Imamu Suyuti yana da annin kurakurai da yawa, rahmatullahi alaihi, Allah ta'ala ya gafarta, Allah ya fi mishi. Aga na farko maganar tauhidi, maganar maulidin su. Da can suna maulidin ba su da hujjoji za su iya riƙa a hannunsu, sai da Imamu Suyuti ya zo tukunna ya rubuta littafi Husnul Maqsad akan maganar maulidin su, ya ba su hujjoji akan maulidin, har su ne suke iya buɗe baki su yi magana akai. Ya yi littafi Alhawi lil Fatawi, wanda ke akwai abubuwa da yawa Wanda suke cirowa, wanda ke goyon bayan aƙidarsu da bidiyoyinsu da sarkullansu a ciki, yana da wannan duka ake. Sannan Imamu Suyuti ɗin nan shine dai ya rubuta littafi akan cece kucin da ake ta yi akan matsayin iyayen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zo da wasu irin hadisai la asala laha, babu inda aka samo su a cikin littafin ake dogaro tare da su. Yake maganin cewa lokacin da manzo Allah ya rayu, Allah ta'ala ya tada iyayen manzo Allah san an shi musulunci, sannan sai kuma suka ƙara mutuwa. Duk dai kawo wannan abin da ake. Da akwai abubuwa da yawa da yake da za su ke san shi. Sannan akwai inda yake ya kwankwashi kwakwallon su yan bidiya ɗin da ake. Akwai inda yake Miftahul Janna, littafin da ya rubuta akan ruku da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya littafi al-ittiba wal ibtida, duka yana kwankwasa yan bidiya ne. Amma kuma akwai abubuwa da yawa da ba su goyon baya da aka suke san shi duka ake. An fahimci wannan ko? Ma'ana da yarba kafa suke, ba suna san shi ba ne. Inda ya musu daidai su ɗauka, inda ya kuma su ƙyale shi, haka suke duka ake. Wannan shine, wallahu alam ko?
Na'am. Wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah ya baku lafiya mai albarka. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin ba da zakka yanki yanki? Ma'ana hukuncin mutumin da zai gutsitsira zakka don ya sami damar ba mutane masu yawa.
Idan ma ita zakka da Allah ta'ala ya ce a ba jinsuna guda takwas, daga ciki aka ce fakirai da miskinai su suka fi yawa ko? Ba an ce a ɗauke musu talauci ba ne, yadda ake cewa wai a ba mutum zakka shekara mai zuwa shi ma ya ci riba da ba inda aka ce haka ne, kuma za ka yi shi a rubuce a cikin wannan magana mutane ne kawai. Abin da ake magana zakka amfaninta rage raɗaɗi na talauci, rage raɗaɗi na talauci duka ake, shi ne amfanin zakka ɗin duka. Ba a ce a cire talaucin duka ga mutum ba, ko a ce a azarta shi, ko a ce shekara mai zuwa shi ma ya ba da ya cire, a'a, a dai ragewa talakawa raɗaɗi na talauci. Haka wannan kuma ishtihadi ne zuwa ga mai ba da zakka ɗin. In yi zanto yana hulɗa da mutane da yawa kuma talauci ya yi yawa, kamar buga misali irin halin muke cin shi a yanzu, ko irin lokacin corona ɗin nan, ko irin lokacin babu kashi a hannu, duk da har yanzu babu kashi na aiko yadda ya kamata duka ake. In ka ɗauki ko da ma ₦5,000 ne kama mutum, kamar ka bashi ₦50,000, to mun ka dunkule ₦20,000 ka ba mutum guda, sai ka ba su ₦5,000 biyar mutum huɗu, aga ai an rage misali kenan ko? Sai ji wani sanyi a zuciyar shi, sai ji wani sanyi a zuciyar shi misali kenan. Wannan ijtihadin shi mai ba da wannan irin jama'an da yake hulɗa da su da yawa kuma mabukata ne su, wannan ijtihadin shi sai ya tunanin su don ya dan rage musu wani abu a cikin zukatansu na talaucin da suke da shi, ya dan kutuncina ya ba su, kuma ka ba su abin da za su amfana da shi. Amma idan ka ɗauki 200 ka ba da ko 500, ai ba zai amfana ba ko? Wannan ɗan 5,000 biyar misali ke haka zai amfana misali kenan ake, zai ɗan ji daɗi a cikin zuciyar shi, ya mai daidai misali kenan. Da haka nan ba laifi ba ne misali kenan akai, amma dai ijtihadin na shi mai ba da ɗin zuwa ga waɗanda ke hulɗa tare da su suna da yawa kuma buƙata ne su, sai ɗan ba kowa ya ɗan samu ragowar talauci tare da shi. An fahimci wannan ko?
Na'am. Wanda yake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Malam, shin wai malamin nan da ya ce ba a neman taimakon manzon Allah ya dace da aƙidar Ahlus sunna?
Ita ai mun ɗan bayanin shi a baya, mun yi bayani akan isti'ana ko a cikin karatun ɗin nan wasta'inu bis sabr was sala ko kashi kusan guda biyar. Kashin farko muka ce ba a neman shi ga wajen kowa in ba Allah ba. In kai ne wajen ba Allah ba shirka ne kuma kafirci ne. An binci wannan. Sannan kuma kashi na biyu shi ma hakan ga mutumin da ke dan adam yana da iko akan abu, amma kuma ɗan adam ɗin baya nan, ko ya zanto ya mutu ko ya zanto ga'ibi ne shi, amma wannan abin yana daga cikin ikon ɗan adam zai iya aikatawa, shi ma wannan shirka ne bai halatta ba. Sannan sauran ukun kuma sun halatta a nema a wajen ɗan adam ɗin. Sannan ji ma ina ganin ko da mun bayani akan istigasa ko shekarun da nake tunani, istigasa neman agaji shi ma akwai mashru akwai mamnu. Muke bayanin cewa istigasa mashru'a tana buƙatan ta haɗa abubuwa kamar guda biyu ko uku ne ko? Muke bayanin cewa shi mutumin da za a nemi agajin shi ya kasance hayyun, ya kasance hadirun, ya kasance qadirun, yana da rai, yana halarce, sannan kuma da iko a wajen ba da wannan agaji din. In ya zanto hayyun laysa bi hadirin, shirka ne. In ya zanto hayyun hadirun laysa bi qadirin, bai da ikon ba da wannan agajin, Allah ke ba da wannan agaji din, shi ma wannan shirka ne. Sai in ya zanto hayyun ne shi hadirun qadir.
Kamar yadda ya tabbata, fastagasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwi wa kazahu Musa faqada alayhi. Lokacin da wannan baƙin ɗan yake neman agajin Annabi Musa alaihi salatu wasallam, wani zai duke shi ko zai kashe shi. Annabi Musa yana halarta, ya zo ya ga Annabi Musa ba na agaji. Kaga hayyun ne, hadirun ne, kuma qadirun. Fa kazahu Musa faqada alayhi, ya mangare shi, sai gashi mutum ya mutu. Kaga wannan shi ake buƙata ake. Amma in ba wannan ba, wannan bai halatta ba. Ba a yi. Kamar yanzu ne ka ce kana neman agajin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kila zaka faɗa mashin ɗinka ko a motarka ko zaka yi tuɓe, ka ce ya manzan Allah, ya nabi Allah agisni, wannan shirka ne. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, wannan bai kamata ba. Dan manzan Allah ta'ala laysa bi hayyin a yanzu ko ba kuma hadir ba ne shi, kuma ba zai ba da wannan gudunmu ba a wannan lokaci. Da haka wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, misali kenan ake. An fahimci wannan. Sai dai kowane lokaci in za ka yi magana akan manzan Allah, ya zanto akwai ladabi a bakinka. Me za ka furta manzan Allah? Me za ka faɗi ga ainihin manzan Allah? Don irin maganan da za ka yi ga wani, ba shi za ka manzan Allah ba duka. Haka akwai buƙatar ladabi wajen yin magana akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi yake buƙatar mutum ya zanto yana yin shi, duk abin da za ka Allah ka dinga lura mai zuto a bakinka. Hakan ake buƙata. An fahimci wannan ko? To shi kenan ko? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.